Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wasu abubuwa da suke kashe tunani ko kaifin basira. Misali, mutum yana so ya taso mai basira, mai yawan tunani, mai kaifin hadda, kuma ya zamana bai yawan mantuwa. To lallai ga wasu abubuwa da ya kamata ya kiyaye, ko in ce a kiyaye, wanda in dai aka kiyaye su to lallai za a samu abin da ake so, kuma zai zamana wannan matsalar ba ta samu mutum ba. Maybe akwai abin da zai iya samu na, sai in ga to ni ba wani abu na ci ba, ba wani abu na sha ba, amma kuma ga matsala ta dame ni. To ba mamaki akwai wani abu wanda aikata shi na yi, wanda wannan abun aikata shi yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo ma wani abu a tare da kai. To shi ne ya sa muka ga ya kamata mu kawo su domin mu ga, mu saurara kuma mu amfana. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan abubuwan da suke kashe tunani, kashe kaifin basira da sa yawan mantuwa, to ga su nan za mu jero. Na farko akwai fitsari a ruwan da yake tsayayye. Misali, nan wani ruwan kogi ne muke da shi a garinmu ko a ƙauyenmu, kuma wannan ruwan yana nan ba tafiya yake ba, ba irin mai wucewa ba ne ba, yana nan a guri ɗaya. Mutum ya shiga wannan ruwan, maybe wanka ya yi, maybe wani uzurin ya yi, ya zamana ya yi fitsari a cikin wannan ruwan. In dai mutum yana fitsari a cikin ruwan da yake tsayayye, shine still water ba, to idan mutum yana fitsari a irin wannan ruwan, to lallai yana kashe tunani, yana kashe basira. Zai zamana mutum mai yawan mantuwa, bai da wani tunani, bai da wani basiran kirki. Sannan kuma ƙaho, ƙaho da ake cewa hijama da Larabci, da Turanci ake cewa cupping. To ƙaho da muka sani na Hausa wanda ake yi, wani ya ɗauka ƙaho abu ne na gargajiya, ba abu ne na gargajiya ba, magani ne na addini. In dai mutum ya samu masana a addini sosai, lallai za su gaya masa cewa ƙahon nan fa ba wai abu ne na gargajiya ba, ba abu ne na al'ada ba, abu ne na addini, magani ne na addini, wanda yana ɗaya daga cikin magungunan da ake na addini. Za a cire duk dattin da yake jikin mutum na jini, a cire shi. In aka cire shi, to zai zamana ya samu waraka a matsalolin nan. To ƙahon yanda ba a so a yi shi ne a bayan kai. Mutum ya yi ƙaho a bayan nan ƙeya kenan, sai a mar ƙaho, ɗan ja mana ƙofa. A mutum ƙaho a bayan kai haka, ƙeya. To lallai in ana wa mutum ƙaho a nan, to shi ma yana iya sa mar yawan mantuwa, rashin basira, rashin kaifin tunani. Ƙaho a bayan kai nan, to shi. Sannan kuma sai mata kuma, idan kina mace za kina ganin kwarkwata a gashin kanki, kina cewa a cire ta kawai ba sai an kashe ta ba. To lallai yana sa yawan mantuwa. Lallai wannan a hadisai muka ɗauko muku, ba wai da ka muka faɗa ba. Yana sa yawan mantuwa. In an ga kwarkwata a gashi to a kashe ta, in an ga kwarkwata a gashi a kashe ta. In dai ba a kashe ta, to shi ma yana sa yawan mantuwa, ko kuma a batta, ko kuma irin wannan dai, to yana sa yawan mantuwa. Lallai ya kamata mu kiyaye, mu kare kanmu, mu kare lafiyar waɗanda muke tare da su. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.